Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce sojin ruwanta ba za su iya yi wa jiragen dakon mai rakiya ba ta mashigar Hormuz a yayin da yaƙin da ake yi ke ci gaba da kawo cikas ga samar da mai a duniya. Isra'ila ta kai hari kan wata tashar nukiliya da wani babban banki a Iran a babban birnin ƙasar. A Najeriya, hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar a samu yanayin bugun zafi a yayin da yanayin zafin ke ƙaruwa. Duk waɗanne wurare hakan zai fi shafa?
Daga tsakiyar Najeriya da arewacin Najeriya ne za a fi samu, amma a yanzu dai ya nuna kudancin Najeriya su suka fi shan wannan zafin. Amma nan da ɗan lokaci taki za a ga ɓangaren Kano da Jigawa da Maiduguri za su fi zama a cikin wannan yanayin tsindin.
Har ila yau a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanatan da ke wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu majalisar dattawa ta ƙasar ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC bayan ficewa daga PDP.
Kamar da kowa sani dai, kusan shekara 2 zuwa 3 ana ta rikici, ana ta wannan ja'in ja, yau aje wannan kotu, gobe aje wannan kotu. Wannan dole dukkan kowane ɗan siyasa dole zaka nemi menene mafita taka da kuma al'ummarka.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma farko ga labaran duniya. Sakataren kula da fannin makamashi na Amurka Chris Wright ya ce sojojin ruwan Amurka ba su shirya yi wa jiragen dakon mai rakiya ba ta mashigar Hormuz a yayin da yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ke ci gaba da kawo cikas ga samar da mai a duniya. A gefe guda kuma, an kai wa ƙarin wasu jiragen dakon mai uku hari a yankin Gulf yayin da ake ci gaba da yaƙin. Mutum ɗaya ya mutu a cikin wani jirgin ruwa mallakar Amurka a gabar tekun Iraki, wanda aka ruwaito cewa jirgin ruwa mara matuki ɗauke da abubuwan fashewa ne ya auka masa. An kuma kai hari kan wani jirgin ruwan dakon mai da ke kan hanyar zuwa tashar jirgin ruwa na Iraki. Jirgin ruwa na uku kuma, wanda na China ne, wani makami mai linzami ne ya kai masa hari kusa da mashigar Hormuz. Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami kan makwabtanta da suka hada da Bahrain da Oman da Dubai da kuma Qatar. Har yanzu ana ci gaba da fuskantar rashin tabbas a kasuwar hada-hadar man fetur ta duniya bayan hare-haren baya-bayan nan da Iran ta kai kan tankoki da masana'antun man fetur a yankin Gulf. Farashin ɗanyen mai ya sake tashi, inda farashin ganga ya haura dala 100 na ɗan lokaci kafin ya sake sauka.
The price of oil and gas underpins the price of everything. You need it to power factories.
Wakilin BBC ya ce farashin mai da iskar gas da yake sauya farashin kusan komai a duniya, domin ana buƙatar mai a kamfanoni da wurin sufurin kayayyaki kamar na abinci. A gefe guda kuma, babbar jami'ar diflomasiyyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta soki Amurka bayan da Amurkar ta ce tana duba yiwuwar rage takunkuman da ta kakabawa man Rasha. Ta ce a maimakon haka ƙasashen Turai na ƙoƙarin ganin sun tabbatar an buɗe mashigar Hormuz domin mai ya wuce. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari a wata tashar nukiliya da ke kusa da birnin Tehran a wani hari na baya-bayan nan da ta kai kan Iran. Ta ce wurin da ke yankin Talagan yana da alaƙa da ƙera makaman nukiliya. Sai dai Iran ta sha musanta cewa shirinta na nukiliya na da nufin samar da makaman nukiliya.
We see that they're not only they're targeting missile factories and nuclear facilities.
Wakilin BBC ya ce abin da suke gani yanzu shine ba wai kawai ana kai hari kan cibiyoyin samar da makamai masu linzami ko sarrafa nukiliya ba. Isra'ila ta so kai hari kan shingayen tsaro a babban birnin Iran. Har ila yau, Isra'ila ta kai hari a wani reshe na babban bankin ƙasar Iran, wanda ta ce yana taka muhimmiyar rawa wajen biyan albashin sojojin ƙasar Iran. Iran ta ce bankin na cike da ma'aikata lokacin da aka kai harin, inda ta yi alƙawarin ɗaukar fansa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Wata kotu a Rasha ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wasu 'yan kabilar Tajik huɗu da aka samu da laifin kai harin ta'addanci mafi muni a Rasha cikin shekaru 20 bayan da suka yi harbin kan mai uwa da wabi a wani ɗakin taro da ke wajen birnin Moscow.
Mutum 149 ne suka mutu yayin da ɗaruruwa suka jikkata a harin da aka kai a ɗakin taro na Crocus City Hall shekaru 2 da suka gabata. Wata ƙungiya da ke da alaƙa da ƙungiyar 'yan ta'adda ta IS ta ɗauki alhakin kai harin. An kuma yankewa wasu mutum 11 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da aka gano sun taimakawa masu kai harin. Shugaba Putin da wasu jami'ai sun yi ikirari ba tare da bayar da shaida ba cewa Ukraine na da hannu a harin, wani zargi da Kyiv ta musanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu sosai da ƙaruwar hare-haren jirage marasa matuƙa da hare-hare ta sama a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Mai magana da yawun Sakatare Janar na Majalisar Stéphane Dujarric ya yi gargaɗin cewa ƙaruwar hare-haren na ƙara jefa fararen hula da ma'aikatan agaji cikin haɗari. Hakan na zuwa ne bayan mutuwar wani ma'aikacin majalisar da wasu mutane biyu a lokacin da wani jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai hari a wani gini a birnin Goma. Wani rahoto da aka fitar a watan Fabrairu ya nuna cewa an samu hare-hare ta sama mafi yawa a yankin, ciki har da wani hari da jirgi mara matuƙi na sojoji wanda ya kashe kakakin ƙungiyar 'yan tawayen M23. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, an kai wa wasu jiragen farar hula uku hari a yankin Gulf yayin da ake ci gaba da yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran. Hakan ya biyo bayan hare-hare makamantan waɗannan da aka kai kan jiragen ruwan dakon kaya a kewayen mashigar Hormuz da aka ruwaito a jiya. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Mutum ɗaya ya mutu a kan wani jirgin ruwa mallakar Amurka a gabar tekun Iraki wanda aka rawaito cewa wani jirgin ruwa mara matuki ne shaƙe da bama-bamai ya karo da shi. An kai hari kan wani jirgin ruwan dakon mai da ke kan hanyar zuwa tashar jiragen ruwa na Iraƙin. Wani abun fashewa ya faɗa wa jirgin ruwa na uku wanda na ƙasar China ne a kusa da mashigar Hormuz. An dai kwashe dukkan ma'aikatan jiragen ba tare da an samu rahoton asarar rai ba. Iran na ci gaba da kai hare-hare makamai masu linzami kan makwabtanta da suka hada da Bahrain da Oman da Dubai da kuma Qatar. Hare-haren da Iran ke kai wa makwabtan nata dai na ci gaba da tayar da gobara a wurare daban-daban a ƙasashen. An kona jirgin ruwa guda biyu a kusa da tashar jirgin ruwa ta Basra da ke kudancin Iraki, lamarin da ya tilasta dakatar da ayyukan da ake a tashoshin mai na ƙasar. An ceto yawancin ma'aikatan jirgin, amma dai an samu rahoton mutuwar mutum ɗaya daga cikin su. A birnin Bahrain wata babbar gobara ta tashi bayan da Iran ta kai hari kan tankokin mai a kusa da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa. Hayaki da ya turnike yankin, lamarin da ya kai ga hukumomi sun kira ga mutane da su rufe tagogin gidajensu. A ƙasar Oman ma'aikatan kashe gobara na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan gobarar da ta tashi a tankunan ajiyar man fetur sakamakon harin da aka kai a tashar jiragen ruwa na Salala a jiya. A halin da ake ciki dai gwamnatin ƙasar ta ba da umarnin kwashe jiragen ruwa a tashar fitar da ɗanyen mai a matsayin matakin kiyaye aukuwar wasu sabbin har-haren. Ya dai tabbata cewa Iran na da niyyar ƙara tsawaita girgizar tattalin arziki da ake fuskanta sakamakon wannan yaƙin, kuma dakarun juyin juya halin musulunci na ƙasar sun yi gargaɗin cewa za su kai hari kan cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasashen yammacin duniya bayan harin da aka kai wani banki na Iran.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. Gwamnatin Ghana ta yi Allah wadai da kakkausar murya kan harin da wani jirgi mara matuki ya kai kusa da filin jirgin sama na Dubai da ya raunata wasu 'yan Ghana biyu. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana lamarin a matsayin barazana ga tsaron fararen hula da muhimman ababen more rayuwa. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
A cewar hukumomi a birnin Accra, gwamnatin Ghana ta himmatu wajen tabbatar da bayar da kariya da jin daɗin 'yan ƙasar a duk inda suke. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar a cikin wata sanarwa ta ce gwamnatin Ghana ta yi Allah wadai da kakkausar murya ga duk wani mataki da ke barazana ga rayukan fararen hula da kuma muhimman ababen more rayuwa. Irin waɗannan abubuwa, in ji sanarwar, na haifar da babbar barazana ga tsaron lafiyar jama'a tare da jaddada mahimmancin tabbatar da kare fararen hula da muhimman cibiyoyin sufuri na ƙasa da ƙasa. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da Ghana cewa biyu daga cikin 'yan ƙasarta da ke zaune a Dubai sun samu raunuka sakamakon wani harin jirgi mara matuƙi a kusa da filin jirgin sama a ranar Talata. Jakadan Ghana a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya jagoranci wata tawaga daga ofishin jakadancin ƙasar da ke Abu Dhabi da kuma ƙaramin ofishin jakadancin a Dubai, inda suka ziyarci 'yan ƙasar da suka jikata a asibiti. Hukumomin ƙasar sun ce raunukan da aka samu ba masu muni ba ne, kuma ana sa ran waɗanda suka jikkata za su warke nan ba da jimawa ba. A sakamakon rikicin Gabas ta Tsakiya, yawancin ƙasashen Afirka sun yi kira ga dukkan ɓangarorin da su mutunta dokokin ƙasa da ƙasa Da kuma tabbatar da tsaron dakarun wanzar da zaman lafiya da ke aiki a yankin.
To a gaishe da Muslim Muhammad Yusuf da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, daidai lokacin da ake dafda soma yaƙin neman zaɓe a ƙasar, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma sanata mai wakiltar mazaɓar Sokoto ta Kudu a Majalisar Dattawa ta Najeriya, Aminu Waziri Tambuwal, ya sanar da matakinsa na sauya sheƙa zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC bayan ficewa daga jam'iyyar PDP. Tambuwal ya sanar da matakin ne bisa dalilan da suka hada da rikice-rikicen cikin gida masu nasaba da saɓanin shugabanci da kuma rabuwar kai da ke ƙara kamari a cikin jam'iyyar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun da farko dai, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya sanar da sauya shekar a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce matakin na da nasaba da yadda matsaloli ke ci gaba da dabaibaye PDP ko mawuyacin abu ne ya iya ci gaba da zama a cikinta. Hasali ma dai a yanzu haka da siyasar Najeriya ke da ɗaukar zafi, ɗimbin magoya bayan Sanata Aminu Waziri Tambuwal sun fara bayyana cewa kasancewar sama dugun siyasa a jihar Sokoto, matakin canza shekar zuwa ADC a yanzu na iya sauya akalar siyasar jihar baki ɗaya. Na tuntuɓi Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa na hannun daman Sanata Aminu Waziri Tambuwal akan waɗannan dalilan ficewa daga jam'iyyar ta PDP zuwa ADC.
Kamar yadda kowa ya sani dai, daga farko irin yanayin da gwamnatin tarayya ta saka PDP a ciki, wannan dole dukkan kowane ɗan siyasa dole za ka nemi menene mafita taka da kuma al'ummarka. Kusan shekara 2 zuwa 3 ana ta rikici tun da Tinubu ya zo, ana ta rikici a jam'iyyar PDP. Waki ya ce shine ɓangaren su ne halattacce, ɓangaren su Bala Muhammad gwamnan Bauchi su ce su ne halattattu.
Ita wannan jam'iyya ta ADC, kana ganin cewa kamar a cikin ta ba za a samu wata baraka ba ganin jigajigan 'yan adawa sun haɗe?
Da yarda Allah, wannan ai shine ta goma shi na jam'iyya. Duk jam'iyyar da ka ga cewa 'yan takarkari da yawa, manyan mutane a cikinta, wannan shi ya nuna da cewa tana da tagomashi ƙwarai da gaske, kuma yana baka tabbaci da yadda Allah jam'iyyar ADC ba za ta samu matsala ba a wajen tsaye da ɗan takara.
Kazalika, Sanata Tambuwal ya bayyana cewa ya shiga jam'iyyar ADC ne tare da ɗimbin magoya bayansa. Ga Honorable Abdullahi Yusuf Hausawa.
Kuma akwai waɗanda za su shigo cikinta daga ma cikin jam'iyyar APC da sauran su jam'iyyu, akwai waɗanda za su sake shigowa cikinta da yadda Allah. Menene makoma wannan ƙasa, menene makoma al'ummar ta da kuma yadda jam'iyyu suka tafiya.
Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ɗauki wannan matakin daidai lokacin da wani jigo a jam'iyyar ADC a jihar ta Sokoto ya sake koma a PDP. Kuna sa ran samun damar gina jam'iyyar a ɗan wannan lokaci na ƙasa da shekara guda a gudanar da zaɓe a Najeriya?
Ba wani magana a ce Right Honorable Aminu Tambuwal ya bar jihar Sokoto ko kuma ya bar ta sake. Duka da ka sani kwamishinonin shi da 'yan takarkarin gwamnan mu da aka yi tare da su, duka jigajigan da ake tare da su suna nan a jihar Sokoto, kuma shi ko da yaushe yana shigowa. Dogon da ƙananan hukumomi da ka sani tun daga rumfuna da mazaɓu da ƙananan hukumomi da jiha muna da structure, kuma suna nan kuma ana tare da su, kuma duk abin da ake yi ana tare. Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ko yana Sokoto ko bai Sokoto, duk abin da ake yi jam'iyya na tafiya shi ana yi insha Allah rabbi.
Matakin tsohon gwamnan jihar Sokoto da kuma ya taɓa zama kakakin majalisar wakilan Najeriya na zuwa ne 'yan kwanaki da shi ma tsohon gwamnan jihar Anambra da ya taɓa neman takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour, Peter Obi, ya sanar da nasa matakin ficewa daga jam'iyyar ta Labour zuwa ADC a hukumance. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar kula da yanayi ta ƙasar NIMET ta gargaɗin cewa yayin da yanayin zafi ke ƙaruwa, akwai yiwuwar a samu yanayin bugun zafi wanda zai iya shafar lafiyar bil'adama. Hukumar ta bayyana cewa za a fuskanci yanayin zafi a faɗin Najeriya, amma zai fi tsanani a wasu jihohin ƙasar. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta NIMET ta wallafa a shafinta na X, ta ce al'ummomin jihohin Benue da Nasarawa da babban birnin tarayya Abuja da Kogi da Niger da Kebbi da Cross River da Oyo da kuma Ogun da wasu jihohin kudu za su yi fama da matsanancin zafi. Na tuntuɓi Farfesa Alhaji Muhammad, ƙwararre akan yanayi, inda na tambaye shi ko me yake haifar da wannan zafi?
To a yanda yake a shekara tsawon wata 12, akwai lokuta dama guda biyu wanda duniya da take zagaya rana akwai bigire guda huɗu da take samun kanta. Bigire na farko shine wanda ake cewa lokacin sanyi, bigire na biyu kuma shine lokacin bazara, sannan kuma sai lokacin damuna, na hudun kuma shine lokacin kaka. To a duk lokacin da aka fuskanto bazara ta fara tahowa kamar irin yanayi wannan da muke ciki, to a wannan lokacin duniya tana kusan tsakiya ne akan da'irar da take.
Take zagaya rana, wanda shine tsakanin wata na Maris, Afrilu da zuwa Mai. To a wannan lokacin, musamman ma a lokacin April, a ƙarshen Maris kai, zaka samu cewar tsawon dare da awannin dare da rana kusan ɗaya ne a duniya gabaki ɗaya. To a wannan lokacin ne kuma rana za ta dinga gusawa zuwa arewacin arewa, inda muke kenan. To a wannan lokacin ne ake samun bazara, wanda za a samu zafin rana mai gauri, wanda ma'aunin zafin zai iya kaiwa 40 zuwa 44. Shi kuma ma'aunin lema da take cikin iska shi kuma yakan kai wajen 40. To a wannan lokacin ne ɗan adam da dabbobi suke samun kansu a cikin wani mawuyacin hali, musamman tsakanin 12 na rana zuwa kuma ƙarfe 4 na yammaci.
Yayin da ake ci gaba da shiga yanayin tsananin zafin, ko dukkan sassan Najeriya ne za su shiga wannan yanayi ko kuwa wasu ɓangarori ne?
To, ala ayyi halin dai zaka samu a daga tsakiyar Najeriya da arewacin Najeriya ne za a fi samu, amma a yanzu dai ya nuna kudancin Najeriya su suka fi shan wannan zafin. Amma nan da ɗan lokaci taki za a ga tsakiyar Najeriya da kuma arewacin arewa daga ɓangaren Kano da Jigawa da Maiduguri za su fi zama a cikin wannan yanayin tsindin.
NiMet ta bayyana cewa tsananin zafi yana faruwa ne a lokacin da jiki ya kasa sarrafa kansa yadda ya kamata. Kan haka ne na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar, ƙwararren likita a Najeriya da ke Jami'ar Bayero Kano, inda ya bayar da shawarwari kan yadda al'umma za su ɗabi'antu a wannan zafi.
Yana da kyau mutane su guji yawan shiga cikin rana, musamman lokacin da ranar ta yi yawa ko kamar tsakiyar rana haka, saboda gudun matsalolin da ka iya samun su. Na farko, mutum yana iya faɗuwa ma ruwan jikin shi yana iya mishi ƙaranci, jikin ya tagayyara. To saboda haka mutane za su riƙa neman wuri wanda yake da inuwa. Sannan kuma mutane yana da kyau su guji sa kaya masu nauyi. Haka zalika kaya masu duhu kamar baƙaƙen kaya a wannan lokaci, saboda suna jan zafi sosai. Kuma yana da kyau mutane su riƙa yawaita shan ruwa a wannan lokacin.
Farfesa Isa ya ƙara da cewa yana da kyau waɗanda sana'arsu sai sun shiga rana su yi kafa-kafa ta hanyar shiga inuwa a lokacin da rana ta take, idan kuma ya zama dole to mutum ya yi amfani da malafa ko lema. Sannan kuma a riƙa buɗe tagogi a lokacin kwanciya bacci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Ja'far ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotonmu na musamman. Wata ƙungiya mai alaka da makiyaya a Najeriya ta ce ta hanyar samar da famfunan ban ruwa ga gandunan kiwo da ke faɗin ƙasar ana iya rage yawan rikicin da ake fama da su tsakanin manoma da makiyaya. Rikicin manoma da makiyaya dai babbar matsalar tsaro ce da ƙici ta cinyewa, kuma tana haddasa kashe ɗimbin rayuka kusan duk shekara a Najeriya. Ƙungiyar masu kiwo da fatauci da sarrafa naman shanu ta Najeriya ta ce a yunkurinta na ba da gudunmawa wajen shawo kan wannan rikici tana ƙoƙarin samo rance don kafa famfunan ban ruwa a matsugunan makiyaya. Ilyasu Bulama shine shugaban ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Muktari Adamu Bawa.
Mun zo National Credit Guarantee Company da zai tsaye wa mutane wajen samar da bashi.
To gashi kun zo kamfanin, me makasudin zuwan ku?
Abin da ya kawo mu, mun zo da project ne mai girma. Mun ce mun dubi matsalolin da suke faruwa a Najeriya. Yawa yawan rikici da yake faruwa tsakanin makiyayi da manomi akan kiwo ne. Mutum yana da saniya 500, 300, wani 1000. Ba zai iya zama bai sama saniyan nan abin da za ta ci ba. Akan hanyarsa na ya tafi ya nemi abin da saniyarsa za ta ci. Ana samun matsala, ana samun rikice-rikice, ana samun kashe-kashe ma wani lokaci. To, mu a matsayinmu na ƙungiya, mai kiwon nan shine mutum na farko da ya zama wanda muke buƙatarsa. Don sai ya kiwata zai kai kasuwa, sai ya kai kasuwa mai saya ya sarrafa zai sarrafa, daga nan kuma a kai shi wani wuri. So babbar matsalar mu ta farko shine mu warware matsala tsakanin mai kiwon nan da a wurinsa ne muke cin arziki in ya shigo kasuwa, a saya a yanka kuma jama'a ta ci, a samar masa mafita da zai zauna lafiya. Shekaru da yawa gwamnati tana fama da faɗace-faɗace a jihohi da yawa. A wasu jihohin ma an hana makiyayan su yi yawo. Sai muka ce to, a jihohin da ba a haramta ba, a jihohin da kuma aka halatta aka yadda kiwo ba laifi ba ne, mu ƙungiyarmu za mu zo mu nemi kuɗi.
Bashi na injinan tona rijiyoyi don samar da ruwa, don duk matsalar ruwa shine number one. Idan aka samu ruwa a wuraren da suke makiyaya ne da ba su da matsala a kansu, aka shuka ciyawa, to duk Fulanin da suke wannan yanki za su yi kiwo rani, za su yi kiwo damana. Idan aka samu wannan, kaga ba zai tashi daga inda yake je wani wuri a samu faɗa da shi ba. Wurin da suke da ƙarancin wannan makiyaya, duk Bafulatanin da yake ɗan karkara yana da gona. Wani za ka same shi da gona uku, wani za ka same shi da huɗu, wani da biyu. To iya ƙarfin gonar da yake da shi, shi makiyayin, mu ƙungiyarmu za mu tona masa rijiya a gonar tasa, a nemi ciyawa a saka mishi, ɗaya kuma ya batta ta harkar abincinsa. Shi da kansa makiyayi zai iya zama manomi na abinci, zai iya zama manomi na kiwo. Wannan injina target ɗinmu mu samar da su don a samar da isasshen abincin dabbobi a Najeriya.
To shi wannan kamfani kun zo wurin shi, me ya ce muku alal misali, shin ya karɓe ku, ya yarda da wannan ƙuduri naku?
Sun yi na'am, sun kuma gamsu da wannan abin da muka kawo musu, sun ce kuma yana cikin tsarin abubuwan da suke so su yi. Sun ce wannan kamfani da aka yi shi, an yi shi domin irin waɗannan abubuwa, a samar da mafita da yadda za a yi mutane su amfana, a samu zaman lafiya da ci gaban arzikin ƙasa.
Yanzu me mataki na gaba?
Mataki na gaba, sun ce mu kawo musu soft copy na application ɗin da muka yi.
Wato kamar takardu na bayanai.
Na bayananmu, na abin da muke buƙata da abin da muke so mu yi. Su kuma za su ba mu leta na cewa sun yadda zuwa bankin da muke so mu karɓi kuɗin nan. Wannan leta da za ta fito daga wurinsu ita ce za mu je da ita banki mu yi apply, mu nemi wannan kuɗin da za a yi wannan project ɗin.
Nawa kuke buƙata ne wannan rance?
To kamar yadda muke magana yanzu, akwai kamfani da yake ƙera waɗannan injina a China. Mun yi magana da su cewa in muka samu tabbacin cewa za mu samu wannan leta, za mu shiga yarjejeniya da wannan kamfani, ya gaya mana akan adadin kuɗi nawa zai yi mana waɗannan mashina na tona rijiya. In ya ba mu a cikin wannan lissafin da ya ba da, shi za mu rubuto mu turo musu da soft copy ɗin, mu samu adadin kuɗin da zai yi mana ƙwaya dubun da muka nema. Muna da target ɗin kowace ƙaramar hukuma mu kai guda ɗaya. Kaga a ƙaramar hukuma 770 da wani abun nan, in suna da ɗaiɗai, to kaga mun taɓa kowane yanki a Najeriya. Saura da suka rage, masu gonaki manya-manya, za mu bi su mu yi haka da su.
Amma me hikimar ku nemi injin haƙar rijiya ɗin maimakon ita rijiyar kanta, tunda akwai, na san kamfanoni wanda suke haƙa rijiya da yawa a Najeriya, rijiyar burtsatsai?
Abin da ya sa muka nemi injinan, in ka nemi kamfanoni ko ka nemi gwamnati, kafin wannan matsala ta warware zai ɗauki tsawon lokaci. In muke da injinan tona nan, muke da mutanenmu, duk inda buƙata ta taso ba za mu jira kowa ba, za mu je da kanmu mu yi wannan abin da muke buƙata mu yi. Wuraren da muke ga akwai buƙatar gwamnati ta shigo, na jiha ko na ƙaramar hukuma a wurin, sai mu nuna musu, su kuma su shigo a kaza. Domin mun riga mun ɗauke musu mafi yawan aikin, domin wannan a samu injin tona shine babbar matsalar. To in yana ƙarƙashin kulawar mu, muna da shi, sauran mai sauƙi ne.
Amma kuna da ƙiyasi haka na kuɗi, alal misali na kuɗin da kuke buƙata wannan rancen?
Za mu iya cewa aƙalla in mun samu kamar biliyan 2 ko biliyan 4, za mu iya farawa da shi da kamfanin. Tunda waɗannan injina su ne babban buƙatarmu. In suka zo, hanyoyin da za mu bi mu fitar da shi, ita ƙungiya, kowace ƙungiya tana da hanyoyin da ta rayu da kuma yadda za ta rayu. Matakin da mu muka ɗauka a wannan ƙungiya na yadda za ta yi surviving, mun ɗauki mataki na hana shigar da shanun sata a kasuwa. Shi yasa muka fi damuwa ma da mu tsugunar da mutane wuri ɗaya, kowa an san inda ya fito. In za ka ɗauki saniyarka, za mu baka receipt na wannan ƙungiya wanda ya tabbatar mana cewa daga riga kaza ka fito, daga ƙauye kaza ka fito, daga gonarka ne, daga ranch ɗinka ne ka ɗauki shanun nan, za ka je kasuwa ka sayar. Shugabannin kasuwa da dillalai suna ƙarƙashin wannan ƙungiya. Babu wani dillali da zai ɗaure wata saniya nan gaba a Najeriya ba tare da wannan takardar da ta tabbatar da cewa ga inda shanun suka fito ba. To ba za ka samu damar yin haka ba, dole sai ka samar da mutanen nan a wuri guda. Idan suka zama a tafiye suke a watse, to da ya za ka yi maganin wannan matsala? Kuma wannan matsala ta shata shanu.
Ita ta jefa Fulani da yawa suka shiga cikin harkar ta'addanci. Domin mutum ne yana da saniya 500, 1,000, aka wayi gari an kwashe su tas, ba shi da komi. Ba gaba ba baya, ba shi da ko kaza. Wannan duk abin da ka bashi ka ce zai.
Amma ku ya za ku iya tabbatar da cewar shi mai saniya kaza da ya kawo ta kasuwa, tunda kuna kasuwa kila ko kuna birni a ofisoshinku, za ku iya tabbatar cewa wane saniyarsa da garga kaza ta fito ba ta sata bace?
Mu da muka tashi, kamar yadda na gaya ma, abin da muke ya shafi duk balucin na saniya. Ƙungiyar Miyetti Allah, su Kulen Allah, su Gan Allah da sauransu, duk ƙungiyoyin nan na Fulani tare da tamun muna tafiya ɗaya. Duk inda ba mu da wakilci, in namu bai kai ba, za ka samu ɗan Miyetti Allah ko ɗan Kulen Allah ko ɗan Gan Allah da sauransu. Waɗannan wakilanmu ne a wuraren da za a ɗauko shanun a shigar da su kasuwa, kuma tare da su muke aiki, suna aiki tare da mu.
Amma wata matsala kuma shine haɗin baki. Akan yi zargin cewar ƙila in ka samu mutane haka a wuri guda, sai ka ga ana samun wasu ɓata gari a ciki wanda ƙila ko ba ku sani ba, ana iya haɗa baki.
Gaskiya shi harkar duk da ka sani ba a samun 100%, amma ana rage wa abu ƙarfi fiye da yadda ake tsammani.
Na'am, to mu koma wancan magana taku ta haƙa rijiya, ina kuka gano wannan tunani haka ko azanci na cewar ku haƙa rijiya, kun taɓa gwadawa ne haka?
A'a, mu ne muka zauna muka yi tunani menene matsalar ne, ina matsalar take da kullum ake samun faɗa tsakanin mai kiwo da mai noma. A kudanci da suka kori Fulani kar ku yi kiwo, sun ce suna cinye musu amfanin gona. A arewa inda muke, su ma za ka samu tsakanin makiyayi da manomi akwai faɗa. To menene matsalar? Dole saniya sai ta ci ta rayu. Yadda Allah ya halicci ɗan adam sai ya ci ya sha, da ya halicci saniya ita ma sai ta ci ta sha. To kuma ba a bata hakkin ci da sha ba. Hukumomi ba su ɗauki mataki na cewa yadda Allah ya halicce mu ya halicci dabbobi. To shi ya san hujjar da ya yi mu haka, kuma yadda za mu rayu daga abin da muka ci a nan abincin dabba yake. To yanzu an hana dabban hakinta. To ni kuma a matsayina na shugaba, tun da an ce an bani in jagoranci wannan ƙungiya, sai in ke tunanin in kawo mafita yadda su ma dabbobin za su samu sauƙin rayuwa.
Wani irin nazari kuka yi haka? Saboda na ga akasarin makiyayu da ake da su, za ga an dogara ne da kamar wani tafki ko kogi ma wanda ake shayar da irin waɗannan dabbobi. To yanzu kuna maganar ku kawo famfon burtsatsai. Kuna ganin burtsatsai zai iya wadatar da shanu haka waɗanda mai yiwuwa suke irin waɗannan makiyayu, kana maganar ɗaruruwa amma ba dubbai ba?
Kaga famfon da za mu yi ba burtsatse ba ne. Famfo ne za mu yi sosai kamar famfon da za ka shayar da gari. Industrial borehole. Wannan mashina kamfanin da muke magana da su, mun ce za a tona mana rijiya da ma ta kai mita 1000 ƙasa don a samo ruwa a wurin. Sannan ba zai zama rijiya ɗaya a wurin ba. Zai zama rijiyoyi, shi yasa muka so mu mallaki wannan injin. Domin idan gwamnati ka tambaya ko wani in ya je maka ɗayan sai ya ƙyale ka da shi. To in muka zo muka ga ɗaya ta kasa sai mu ƙara wata. Shi yasa muka nemi mu samu waɗannan ɗin don su ne mafitar kawai. In muka same su aka tona su a wuraren da ake buƙata, za su sha ruwa, za a samar da ciyawa.
Ilyasu Bulama kenan, shugaban ƙungiyar masu kiwo da fatauci da sarrafa naman shanu ta Najeriya. To masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na intanet wato bbchausa.com, babban labarinmu a shafinmu na kai tsaye na cewa Iran za ta ɗauki fansar mutanenta da aka kashe, in ji Mujtaba Khamenei. Akwai kuma labarin da ke cewa zaɓi biyu da suka rage wa PDP gabanin babban zaɓen Najeriya na 2027. Akwai kuma labarin da ke cewa ko an kashe wani akwai wani, wato yadda Iran ta gina tsarin shugabancin ta kenan. Akwai kuma labarin da ke cewa ko komawar gwamnan Zamfara APC za ta rage matsalar tsaron jihar. In kuka leƙa kuma shafin, akwai labarin da ke cewa abin da ya kamata ku sani kan daren Lailatul Qadar. Akwai kuma menene tasirin rashin amincewa da jakadun Najeriya da ƙasashe suka yi. To masu sauraro, da aka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, a madadin wanda ya tsara shirin Ibrahim Yusuf Muhammad da wanda ya haɗa mana sauti wato Fatawu Muhammad, sai ni Aisha Aliyu Jafar da na gabatar nake muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.